Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Kwangila na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sadiq motar ya shiga, Lubabatu tana gaba bai ja motar ba. Su Taufik suna gefe a tsaye. A nan take ya ce, Lubabatu ki yi haƙuri. Umminsa ta ce ashe wai ta yi masa mata. Zai maida ki gida zan baki kuɗi ki yi haƙuri don Allah. Wani ashar Lubabatu ta ɗura ta buɗe mota ta fito. Ta zaga gefen Sadiq ta buɗe murfin motar. Ɓangarensa a fusace. Tsoro ne ya kama Sadiq ya noƙe tare da maƙalewa a gefe cikin motar. Ga mamakin su Taufik suka ga ta cakumo kwalar Sadiq ta yi waje da shi. Ta yi ƙaraji ta yi tafiyar ruwa da shi ta haɗa shi da jikin motar gwarab. Ta da ƙarfi kamar namiji. Dan ma Sadiq namiji ne ya samu ya fusge kansa tare da kwashe ta da mari har biyu. Nan fa an taɓo bala'i. Lubabatu ta shiga danno zagi da ƙarfi ta cika gidan da zage-zage. Ta kai wa Sadiq cafka da sauri ya yi wajen su Taufik da gudu. Lubabatu ta cire gyalenta ta cikuikuye shi. Gashin kanta ɗan kaɗan kamar gashin yare ya bayyana. Ɗamarar ta ci a ƙugu tana zagi da ashariya. Securities Taufik ya sa suka yi waje da ita. Ya ce su kai ta tasha a sa ta a mota a bata 20,000. Bayan sun ɗaɗɗaure ta suka jefa ta a mota suka tafi da ita. Lokacin kuma su Mujahid gaba ɗayan suka dinga yi wa Sadiq dariya. Ya ce kai ka ga shegiya da ƙarfi da ta fito da ni a mota wallahi na yi zaton iska ce ta kwaso ni. Dariya suka dinga yi gaba ɗaya. Suna komawa wajen Ummi suka je tana ganin su kawai suka bata dariya. Ta dinga dariyar Lubabatu haka suka ɗauki littafi suna rubuta wa Ummi komai tana ta dariya. Ta ce wallahi ai ko Taufik yana son ta ba zan yarda ba. Dan na ce ka yi aure sai ka kwaso min wannan. Suna ta hira da Ummi ta rubutu a littafi. Kowa yana rubuta mata yadda aka yi tana ta dariya. Ba su haƙura ba haka Taufik ya ƙara cewa a samo wata, a haka har su dace. Suna zaune a falo suna ta hira da Ummi kwatsam sai ganin Lubabatu suka yi ta dawo falon. Wannan lokacin a nutse ta nemi wuri ta zauna. Mamaki da tsoro ya kama su Taufik sai ka ce aljana ina securities ɗin da ya haɗa su da ita. Waya ya ɗauka da sauri ya kira gas da ƙyar aka ɗaga ta cikin wayar ya ji ƙaraji da hayaniyar mutane. Da ƙyar wani mutum a cikinsu ya ce sa. Saura kaɗan mu yi hatsari wannan matar dukan tsiya ta yi mana. Ta shaƙe direba ta sa dole sai da muka dawo da ita gidan. Amma cewa ta za ta kashe mu. Baƙin ciki ya kama Taufik wanda ya sa ya kashe wayarsa. Mujahid da Sadiq sun yi shiru kamar ruwa ya cinye su. Lubabatu ta san Ummi ba ta jin magana. Amma da yake babu ruwanta, Lubabatu gyaran murya ta yi tare da fara magana cikin muryarta mai kama da ƙarar inji. Ta ce ku yi haƙuri akan abin da na yi muku don Allah ka aure ni. Ta furta tana kallon Taufik. Na san ban kyauta ba amma na tuba. Allah ma ya ce inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Ku yi haƙuri don darajar Allah ku karɓe ni. Zan yi muku biyayya. Nan ta riƙa jawo musu aya da hadisai tana fassara musu. Allahu akbar Mujahid ya furta ya ce ashe malama ce. Lubabatu ta ɗaga kai ta ce to duba ka ga wannan. Ya kamata ku yi abin da ya dace bai dace ku wahalar da ni ba. Ba girman ku ba ne. Wayo Taufik ya mata ya ce ba komai na yarda amma ki koma gida za mu zo da kanmu neman aurenki. Farin ciki ya kama Lubabatu har da rufe fuska da tafukan hannayenta. Ta ce da gaske kake? Da gaske mana cewar Sadiq. Ta ce to na gode yanzu a maida ni tasha na koma garinmu. Sadiq saboda su rabu da ƙaya ya miƙe zumbur da kansa ya kai ta har tasha ya sa ta a mota ya biya kuɗin motar ya bata 20,000 ya ce in ji angonki. Ta dinga murna a ranta tana cewa aure dole, ai dole in cuce ku wallahi. Ummi dai sai bayan Lubabatu ta tafi Mujahid ya rubuta mata komai da aka yi. Dariya ta yi sosai. Ilham da Ramsi suna zaman su lafiya a gidan su manaja tare da iya. Manaja idan suka dawo daga aiki zai ta koya su Ilham harkar gayu da abubuwan birni da abin da ake yayi.
Da ɗan Turanci yana gyara musu yana kuma koya musu, kuma suna ganewa. Sai kayan sawa da ya siyo musu kala biyar masu kyau, amma duk ƙananan kaya na gwanjo kuma wanda ake yayi. Iya ce ta dinga faɗa ta ce ya ɗinka musu atamfa kala biyu da las ɗaya, amma suka ce na 'yan gayu za a yi musu ɗinkin riga da siket. Iya tana jin daɗin zama da su, ba sa mata rashin kunya, ga aiki da iya girki. Sai dai abin da Iya ba ta so, yanda Rabi'u zuba taka tashi yake kunna kiɗan Turawa ya ce sai sun koyi rawa da wasu kalolin rawa na Naija. Haka dama abin da su Ilham ke nema kenan, sai cashewa suke yi. Duk wacce ya koya musu sai sun iya. Haka kuma yana kunna musu a TV ko a waya su kalla su ta gwadawa. Wani abun ma dariya suke ba Iya. Bayan satuttuka su Ilham suna ta aikinsu, sun waye sosai sun goge. Sai tarin shirme suna gidan mai na Amiru Watanda sanye cikin yunifom ɗinsu ja da ja, an sha fikaf da gilas a fuska ga kambas. Wata tsaleliyar mota ce ta gaske wacce su Ilham ba su taɓa ganin irinta ba a duniya. Daidai saitin Ilham motar ta tsaya. Direba da ke jan wannan mota shine ya fito da sauri ya ce, "I min full tank." Ganin irin mota mai kyau haka ta sha tinted. Ilham a ranta ta ce, "Ai wallahi sai na ga ko waye a bayan motar nan ake jansa." Maimakon ta zuba man sai ta ƙwanƙwasa gilas ɗin gidan baya. Sai da aka ɗauki lokaci saboda gadara ta ga an sauke gilas ɗin. Wani sanyi da ƙamshi ne ya feso mata kamar mai munshari haka ta ja numfashi. Ta zura kanta cikin motar ta ja munshari. Ko ido bata buɗe ta ga waye ba ta ce, "Rufe, na shaƙi iya wannan iskar, kar ka sa zuciyata kuma ta mutu." Bai ɗaga gilas ɗin sama ba Taufik sai ya ga kamar ya san wannan yarinyar a wane waje. Sai da direba ya daka mata tsawa ce, "Haba malama, ki zuba min mu tafi." Firgigit ta buɗe idonta, karab suka haɗa ido da Taufik. Da sauri ta ce, "La Araf man haufa," ta furta tare da sauke gilas ɗin idonta ta ce, "Ka tuna ni a hanyar Yobe?" Fuska ya ɓata tare da galla mata rara ta ƙyalƙyale da dariya. Ta ce, "Wallahi ɗan daudu ne kai." Bai yi magana ba ta ce, "Ka ga abun mamaki ko? Na waye ko?" "Ba abun mamaki ba ne, dare ɗaya Allah kan yi bature. Yanzu na zama mai kuɗi ba ka sani ba. Kuɗi na a asusu 7,000 na tara. A ƙasar nan idan ba irin ku masu mota ba, waye sai ya nuna min yatsa?" Gilas ɗinsa ya ɗaga sama da sauri saboda dariya ta kusa kwabce masa. Yana kallon su suna ta ba da mai har ta zuba musu nasu, bata cuce shi ba. Wai ta san shi ai ba za ta rage masa sisi ba. Manaja ya zo wajen Ilham da sauri ya ce, "Ina fata dai kin rage mai litas. Don wannan mai kuɗi ne." Ilham ta ce, "Kai na fa san shi, muna mutunci, abokina ne, wallahi ba zan cuce shi ba. Ko sisi ban rage ba." "Kai wannan zaluncin fa ya yi yawa. Ni fa ba halina ba ne, neman mafita ce kawai ta sa ni. Iye, akan wannan balaraban zaki faɗa min magana?" Cewar manaja. Ilham tana jin sa yana masifa ko kula shi ba ta yi ba. Sai Ramsi ita ce take ba shi haƙuri. Wani dattijo ne ɗan uwan Iya ya zo gidan ya ga Ilham da Ramsi sun sha ƙananan kaya suna harkarsu ta gayu. Manaja yana kusa ya kunna musu kallo a waya suna yi. Dattijon ya ce, "Iya, ina kika samo yara haka?" Iya ta ba shi labarin su Ilham. Dattijon ya ce, "Inna lillahi. Iya, da hankalinki kika tara ƙartai haka? Ga manaja baligi suna mu'amala sosai kamar 'yan uwa. Ki sani Iya, shaiɗan ke tare da su. Wallahi ya kamata ki farga ki kori yaran nan. Kin san Rabi'u shi ma ɗan duniya ne. Kar ya zo ya ɗirka musu ciki." Iya ta miƙe zaune zumbur ta ce, "Haka rigisbi zai iya yi musu ciki? Nawa Rabi'u yake saboda Allah Alhaji? Yaro ne Rabi'u." Gyara zama dattijon yayi ya shiga yi wa Iya nasiha yana nuna mata addini. Ƙarshe ya ce, "Wallahi ki kori yaran nan tun kafin abu ya yi nisa a samu matsala. Gashi nan a unguwa sai gulmarki ake yi, tun kafin a ɗaure ki ki sallame su." Ƙirji Iya ta dafe ta ce, "Kamar na yi sata haka za a ɗaure ni? Amma kuma Alhaji da gaskiya a cikin zancenka. Ba na son 'yan sanda su kama ni. Insha Allahu a satin nan zan sallame su." "Wane sati?" "To ki kore su gobe wallahi Allah ya taimake ki ba su daɗe ba. Da tuni kin ga ciki yana girma." Iya ta ce, "Allah ya kare, ai ko gobe zan sallame su."
Sai Ilham ana can ana ta kallon kwalliya ba san me iya ke cewa ba. Kira iya ta kwala musu ta ce ku zo gaba ɗaya har Rabi'u. Ba su kawo wani abu Ramsi ta ce iya ga mu nan zuwa. Suka zo suka durƙusa a gaban iya har Rabi'u. Iya ta ji ƙaunar su Ilham na ratsa ta ga nauyinsu da take ji. Shiru ta yi ta kasa magana. Rabi'u ya ce haba iya, kina katse mana kallon mu wai menene? Ko tsufan ne ya motsa? Ido iya ta rumtse tana ina ta ce me zai hana Ilham da Ramatu? Sai kuma ta shiru ta buɗe ido ta jawo kwanon goronta ta ɓalla ta ce shawara ce na kawo dama. Me zai hana Ramatu ku koma gaban iyayenku ku yi aure? La mu dai shawarar ki bata karɓu ba, cewar Ilham. Ramsu ta ce ka ji iya, muna jin daɗin mu ina muka ga ta wani aure. Ai mu yara ne. Rabi'u ya ƙyalƙyale da dariya ya ce Allah sarki, ai muna tare da mutane na ni fa yanzu jin su nake kamar ƴan uwana na jini. Mun riga da mun shaƙu. Tsawa iya ta daka masa kai don ubanka ka daina cewa kun shaƙu. Wannan ai baɗala ce. Dariya suka yi gaba ɗaya suka mai da iya wata shashasha. Rabi'u ya zubo ƙaryarsa da ya saba ya ce ni da nake son na gina mana gida a Abuja mu koma gaba ɗaya da mu da su Golden Girl amma iya sai yawa kike yi. Ilham ta yi tafi ta ce ai jiya in faɗa maka na yi mafarkin mu a wani ƙaton gida gaba ɗaya muna tare. Da sauri Rabi'u ya ce gidana kika gani? To ai gidana ne. Kin ga ofis ɗina ko a mafarkin? Ramsu ta ce wannan ni ce ne mafarkinsa wai na je da jakata na zama 'yar gayu. Kana saman kujera tana juyawa kawai kuɗi kake ƙirgawa fal fal. Cikin jin daɗi suka yi tafi gaba ɗaya ana murna. Ilham ta ce Allah ya baka manaja. Manaja Alhaji Rabi'u zuba ta ka tashi na Amiru watan da ikon Allah. Ka ji daɗinka ka yi banza da ranka. Mun ga gidanka da ofis ɗinka. Iya akwai shanawa nan gaba. Rabi'u ya miƙa musu hannu suka tafa. Iya da sauri ta rufe idonta wai kunya ba za ta iya gani ba. Ilham ta ce wancan satin har mafarkin motarka na yi manaja. Ya ce don Allah. Rabi'u ya tambayi Ramsi ta ce ai Ilham ta bani labarin motar taka kala uku ta gani. Akwai baƙa wuluk, akwai ja ɗau sai wata fara ƙal. Malam ka fito cikin kaya farare kai ma na gayu. Rabi'u ya saki ihu tare da miƙewa tsaye ya shiga taka rawa. Yana ta taka rawa sosai kamar ana shooting ɗin fim. Suna masa waƙa da baki tare da tafi. Iya ta dinga dariya daɗi ya sa iya ta ce na fasa korarku. Ku ci gaba da zamanku kamar gidan babanku. Sai abin da kuke so. Kuna sa ni nishaɗi jikokina. Da na yi niyyar korarku amma na fasa don uban mutanen sun daɗe ba su yi munafunci ba. Zanku Rabi'u ya ci gaba da takawa yana girgiza a wayarsa. Yana gama ya ce Ramsi yi taki mu gani. Kin iya? Ramsi ta miƙe ta cashe ta iya sosai. Sai Ilham ita ma ta ce ni da baki zan yi waƙa ta ba na son waƙar wani. Nan iya ta ce a kashe mata waƙar to mu ji tata. Nan Ilham ta fara cashewa tana waƙarta da baki. Ta haɗa kiɗanta da baki kamar wata 'yar raps ta dinga yi nan suka hau tafa mata a tafin har da iya. Ranar da yamma manaja ya siyo musu waya ƙarama mai memory wacce za su iya kallo da jin kiɗa. Ya sa musu layi ya ba su. Wayar ma sai da aka yi mata rawar murna an yi waya. Zamansu suke lafiya cike da nishaɗi. Ba su zama fetsararru ba sai da suka shigo birni sun ƙara gogewa ba za ka ce su Ilham ba ne. Bayan kwanaki masu zuga suka yi wa iya yawa har 'yan uwan Rabi'u suka ce ba su yarda ba. Sam, zugar da ta yi tasiri sosai wajen iya wannan dalilin ya sa ta kira su Ramsi babu ƙwayar fara'a a fuskarta. Lokacin Rabi'u ya tafi unguwa da yamma ta ce ku ɗauko kayanku ku bar min gida. Ina son ku kuma na ji daɗin zama da ku amma ban amince tare da ku da jikana ba. Ku tattara ku koma gidan ubanku. Ilham ta ce iya ki yi haƙuri idan laifi muka yi miki wallahi mun tuba ba za mu sake ba. Ba ku yi min komai ba kawai ku tafi tun kafin na kira muku hukuma. Ilham ta ce haba iya to ki bari mu samu wajen zama sai mu koma. Wallahi ba ku isa ba a yanzu yanzu za ku kwashe kayanku ku tafi. Ramsi ta ce haba. Baki Ilham ta rufe wa Ramsi ta ce ya isa. Allah ne ya haɗa mu da Rabi'u ba tare da mun sani ba. Mu je Allah ne zai kawo ƙarshen mu je Allah ne ya kawo ƙarshen zaman mu. Sannan Allah zai haɗa mu da wasu mu je kawai.
Tausayinsu ya cika zuciyar Iya, ta ce ku yi haƙuri, wallahi ina son ku. Ko don addinin ku, duk shirman ku ba kwa wasa da sallah ga azkar. Ba komai Iya, mu ma muna son ki, cewar Ramsi. Kayansu suka kwasa tas, suka shirya komai, suka canja kayan jikinsu zuwa atamfa, riga da siket. Suka sa hijab. Sun fito suka ce to Iya ki gaishe mana. To Iya ki gaisar mana da manaja, ki ce duk sanda muka samu dama za mu zo mu gaishe shi, kar ya damu. Iya ta ce ko za ku zauna ya dawo ku yi sallama. Kai Ilham ta girgiza tare da goge hawayenta. Ta ce Iya, idan na ga manaja zan yi kuka sosai, na saba da shi, shi ma ya saba da mu. Zai hana mu tafiya. Tana faɗin haka ta saki kukan rabuwa da manaja ɗinsu. Ramsi ma tana shashsheka ta ce Allah sarki. Na tuna sanda muke haɗuwa da abokan aikinmu masu ba da mai da manaja mai ta hira. Ana dariya, manaja ya ta zubo ƙarya. Ilham tana shashsheka ta ce na tuna sanda kullum yake siyo mana ɗan tsiren nan mai yaji. Ramsu ta ce da madara mai sanyi. Iya ta ce inye ka ji munafiki, amma ni ko tantani baya siyo min sai ku 'yan mata. Zai ci ubansa, zai zo gidan nan ya same ni, Allah ya tona mishi asiri. Ilham ta ce to har ƙwai a cikin ƙwai yake siyo mana. Iya tana salati ta ce daga jin sunansa zai yi daɗi. Ƙwai cikin ƙwai. Ramsu ta goge guntun hawaye ta ce kin tuna ɗazu kamar ya san za mu bar gidan nan? Ya rungume ni, ni ma na rungume shi. Iya ta ce Allah ya taimake ni da na kore ku. Dama abin da kuke yi kenan, ku fice ku bani waje. Ta miƙe tare da ɗauko sandarta ta biyo su Ilham da ita. Amma Ilham sai da ta tsaya ta riƙe ƙugu ta yi fari da ido tana tafi. Iya ta ce ku je can wajen danginku ku yi a gabansu. Iya, ai ni na shaƙi hayaƙin wiwi ya fi sau 1000. Da na zauna wajen ɗan uwana, gwara na zauna wajen masu shan wiwi su fesa min hayaƙinta. Dariya Ramsu ta ce, ye a yirri na yi. Iya ta jefe su da sandar, sai lokacin suka ɗauki gana masu ɗin suka fice. Napep suka shiga. Ramsi ta ce to yanzu Ilham ina za mu tafi? Iya wuya ba za mu bar birni ba, mu koma Kaduna State sai mu nemi aiki a gidan masu kuɗi. Haka kuwa aka kai su tasha cikin kuɗinsu da suka samu, suka biya kuɗin mota zuwa Kedi. Sai 4 suka isa Kaduna, a tashar suka yi sallah tare da cin abinci. Sannan suka ja jakar suka fito tare da shiga gari. Gidajen masu kuɗi suka fara shiga suna tambayar aikin wanke-wanke da shara. Har dare ya yi ba su samu ba. A jikin wata bishiya suka zauna suna hutawa. Ramsi duk ta fita daga hayyacinta kasancewar ita bata saba da wahala ba. Ko a ƙauyensu 'yar gata ce. Ramsi ta fashe da kukan wahala ga hadiri ya haɗo. Ta ga Ilham ko a jikinta. Ta ce ni gidan iyayena zan koma, gaskiya ba zan iya ba. Dariya Ilham ta dinga yi ta ce a dawo lafiya. Ta ɗauki jakarta ta kai ta jikin wani gida inda ruwa ba zai taɓa su ba. Ramsi ta ce to ni ba za ki kai min jakata ba Ilham? Ilham ta ce nawa za ki biya? Ba wani maganar tausayi malama, ki tashi san duniya kika shigo. Ramsi ta ja kwafa ta miƙe ta ɗauki kayanta ita ma ta kai can ta ajiye. Ta dawo ta ce to na kai, sai ki mutu 'yar baƙin ciki banza kawai. Ilham ta ce ga kinan baƙar akuya tinkiya. Suna zage-zage ruwa ya tsuge ya fara dukansu. Lokacin kuma faɗa sosai ya ɓarke a tsakaninsu. Suka riƙa kokawa ga ruwa yana dukansu amma kokawa suke yi sosai. Ilham ta ɗauki Ramsi ta ɗaga ta sama za ta sake ta a ƙasa sai ta fasa ta sauke ta a hankali. Tun suna zage-zage da hararar juna har suka haƙura. Ga dukan ruwa sun sha. A inda suka ajiye kayansu a nan suka koma suka tsuguna sai cikin dare wani tsohon dattijo ya zo wucewa a kekensa ya tsaya a wajensu tare da haska su da torchlight. Hango su ya a takure sun ƙanƙame junan saboda sanyi da suke ji. Dattijon ya ce kai yara lafiya? A hankali Ilham ta yi magana cikin muryarta wacce daga ji ka san mura ta mata mugun kamu. Ta ce lafiya, baƙi ne mu, almajiranta aka kai mu shine muka gudu. Dattijon ya yi murmushi tare da furta haba yarinya. Sake magana amma a ce mata da almajiranta a ina kika taɓa gani? Dan Allah ku dinga faɗar gaskiya ko za ku samu masu taimaka muku. Ramsi ta ce wallahi baba yanzu mata ɗaiɗaiku ana tura su almajiranta, ka tambaya ka ji. Allah ya kyauta tunda na yi niyyar taimaka muku ku zo mu je gidana amma kwana ɗaya kacal Zuwa gobe zan kai ku gidan wata mata Uwani. Ita na ji ta ce tana buƙatar masu kular mata da gidan gonarta na kaji, tana son ɗaukan mata ma'aikata ƙara tare da mazan. Baki Ilham ta washe ta ce, kaji inda muka fi kauri. Ai baba an zo ɓangare na tun a ƙauye na iya kiwo iri-iri. Za a sha mamaki na kuwa. Baba dai bai ce komai ba, yana gaba yana tura kekensa, suna bayansa da kayansu. Babu nisa da gidan nasa. Babu nisa gidan nasa. Gidan na talaka ne mai rufin asiri. Jin sallamarsa matarsa ta fito tana masa sannu da zuwa. Ya ce yauwa Talatu, ga yara nan. Za su kwana, zuwa gobe zan kai su gidan Hajiya Uwani. Za su yi mata aiki. Wacce aka kira da Talatu mai kirki, sai Ilham ta kai wani ɗaki ya sha gyara da tsafta. Ruwan wanka mai zafi ta haɗa musu suka yi wanka tare da canja kayan jikinsu. Suka shanya. Ko da Talatu ta kawo musu tuwo haka suka fara ci suna yabon halin Talatu. Ramsi a hankali ta raɗa wa Ilham, kaga tsofaffi da iya soyayya ga mutunci. Ilham ma ta karkata ta raɗa wa Ramsi ta ce wallahi kuwa ga iya girki, kin ji miyar? Ai tsabar iya girki ne. Ga gidan ko ina ƙamshi. Dariya suka yi ƙasa-ƙasa tare da tafawa. Ilham ta ce har fari fa na ga tana yi wa tsohon nan. Har da cire masa babbar riga, cewar Ramsi ita ma. Nan suka ƙara sakin shewa tare da tafawa yanda ba za a ji su ba. Bayan sun gama hannu da baki suka wanke sannan suka kwanta bacci mai daɗi ya kwashe su. Washe gari haka suka yi kari mai kyau tare da yin wanka. Suka saka les ɗinsu iri ɗaya da Rabi'u ya ɗinka musu. Bayan sun gama komai Baba ya tasa ƙeyarsu da kayansu bayan sun yi wa Talatu sallama. Gidan Hajiya Uwani ya kai su, gida ne haɗaɗɗe na masu kuɗi. Ba sai an faɗa maka ba. Ramsi tana shiga ta faki idon bawa ta yi rawar Michael Jackson da ta fara koya wajen Rabi'u. A kunne ta raɗa Ilham, da tuni an sha ni basilla na tafi ƙauye. Na gode ƙawata da kika hana ni tafiya. Ilham ta ce ban taɓa shiga gida irin wannan ba. Ni ma ina fakar idon baba zan cashe. Cikin katafaren falon Uwani suka shiga, wani ƙamshi da sanyi ya bugi hancinsu. Ilham ta ja numfashi wanda ta saba idan ta ji ƙamshi mai daɗi. Baba ne ya kalle ta da sauri sai ya ga ta tsuke fuska kamar ba ita ta yi ba. Sai ya rasa a ina ya ji wannan ƙarar. Ku zauna bari na sa a kira Hajiya. Wucewa baba ya nan take Ilham ta ce bari na ba da haƙƙin rawa. Nan ta fara takawa har da girgiza da kafaɗa da ƙirji. Ramsu ta ce ba za a bar ni a baya ba, ta miƙe suna ta yi iri ɗaya ba bambanci. Motsi suka ji da sauri suka zauna kamar ba su ba. Baba ne ya dawo ya kalle su yanda suka nutse. Wallahi halinku da nutsuwarku ya sa zan taimaka muku, mun gode, suka furta gaba ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.